العالمين وإله الأولين والآخرين، صلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 20 ga watan Zulqa'ada, shekara na 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 5 shekara na 2024 miladiya, a wannan masallacin Masjid Rahma, don ci gaba da darasi a cikin littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun fara karatu cikin babi na 129, wanda malam ya kulla kamar haka, ya ce: babu adabil majalis wal jalis. Babi da yake magana akan abin da shafi ladubban wurin zama da kuma haƙƙin abokin zama. Dukkan inda za ka zauna, kowane irin majalisi, akwai hukunce-hukunce da suka ɗamfari wannan majalisi, wannan wurin zama, dole mutum ya kiyaye su, saboda in ba haka ba, a duk inda ka zauna kana iya tashi da zunubai, amma in ka kiyaye sai kaga ka tashi da lada da daraja kuma ba tare da wato wani laifi ba. Rashin kiyaye su kuma na tara wa mutum laifuka akan laifi, laifi kan laifi. Don wata majalisar ma zaman ta ɗin bai inganta ba ko baya halatta, to hatta a wuraren saura da ya halatta a zauna, to akwai ka'idodi na zamantakewa. Akan waɗannan ka'idodi da bayanai babin ke magana akai da kuma haƙƙin abokin zama, inda muka karanta hadisi na farko da malam ya kawo bayan karanta ayan Qur'ani da Allah ta'ala yake magana akan abin da shafi haƙƙin wurin zama, wacce take Suratul Mujadala. Sai hadisi na biyu, wanda shine hadisi na 826 a jerin hadisan daga farkon littafi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza qama ahadukum min majlisin thumma raja'a ilayhi fa huwa ahaqqu bihi. Rawahu Muslim. Hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi. Aba Huraira ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: idza qama ahadukum min majalisin, duk lokacin da ɗayan ku ya tashi daga wurin zamansa, yana zaune sai wata buƙata ta sa ya fita ko ya tashi don ya je ya biya bukatarsa kowace iri, amma asali shi yake zaune a wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce thumma raja'a, sai ya je ya dawo. To ga ka'ida, fa huwa ahaqqu bihi, wannan wurin shi yafi cancanta da shi. In dai dama wurin zamansa ne, sawa'un a wurin karatu ne, sawa'un wurin sallah ne, wurin wata tattaunawa ce mai mahimmanci, sai buƙata ta kama shi ya fita, sai ya je ya dawo, sawa'un ya bar alama ko bai bar alama ba, to lalle manzo sallallahu alaihi ce wannan majalisi shi ya fi cancanta da shi. Ko da kuwa wani ya zauna sai ya dawo, to wannan sai ya tashi ya ba shi gunsa, tun da dama wurinsa ne. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, fa huwa ahaqqu bihi, shi ya fi cancanta da wannan wuri. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kenan idan ana sahu ko ana zaune jiran sallah ko ana zaune wurin karatu, sai wani ya tashi, ba daidai ba ne kai kai sauri, wataƙila don kana son dama ka zauna a wannan wuri ko kai gaba ko wani abu, sai kai sauri ka zo ka ce za ka zauna a wurin, ba daidai ba ne. Na farko kenan. Sannan idan ma ka zauna ɗin, to ka sani yana dawowa, in dai ya dawo, zaman da ya laifi ne na farko. Sannan in ya dawo kuma dole ka tashi, ka tashi ka matsa ya zauna abunsa, sawa'un komawa baya can za ka yi ko ma dai barin wurin za ka yi ka koma baya ko ma ya ne dai, manzon Allah ya ce wannan wuri Ya tashi kuma ya dawo, to nashi shi ya fi cancanta da abunsa, kar ka mamaye masa wannan wuri. Haka wannan yake nuna mana yana daga cikin haƙƙin wuraren zama mu kula da wannan. Kada mu zamana muna ainihin tattoshe wuraren junanmu a yayin wurin zama. Me yasa? Saboda hakan yana iya ɓata mutum rai. Ba a yadda kuma kai abin da za ka ɓata wa ɗan uwanka ransa ba a wurin zama kowane iri wanda shari'a ta yadda da shi. Shi yasa Abdullahi ɗan Umar, Allah ta'ala ya kara masa yadda, idan da zai zo latti a wuri ana zaune, yana zuwa sai wani ya tashi don shi ya zauna, baya yadda ya zauna, ba ma baya ma yadda ya zauna. Me yasa? Saboda gani yake wannan mutumin ya tashi masa ne saboda watakila don jin ya za a yi a ce kamar wane ya zo yana sahun baya, ko kamar wane ya zo yana zaune a nan, ni ina gabansa. Mun fahimta? Khajil, akwai abin da ke kiransa khajil. Idan wannan wato ainihin khajalan ne mutum ya tashi maka, ko haya'an, don jin nauyi ko don jin kunyan kana yana gabanka, ka gane, to bai kamata kai ma kuma ka yadda ka shiga ba. Haka Abdullahi ɗan Umar yake, duk wanda ya zo ya matsa mishi ko ya kaura don shi ya zauna, sai ya ƙi, ce a'a, ko ma ka yi zaman ka a wurinka, ko ma ka yi zaman ka a wurinka. Da wannan malamai suka ce duk wani abu da ɗan uwanka musulmi zai maka, in dai ya yi maka ne ka fahimci cewa ya yi maka ne don jin kunya ko ya yi maka ne don jin nauyinka, to kar ka yadda ka amshi abu ko da kyauta ne ɗaya ke, ko da wani tafsiri ne, wani buɗi ne, in dai ya yi maka ne don kaza, ya zama daidai da kamar wato tilasta shi, abun ya yi ne don tilas. Malamai suka ce kama akwai wani nau'i na tilasci na cewa ya yi ne ba don yana so kai tsaye ba, sai don ya ji nauyinka, sai don yana ganin bai dace kamar ka bai ɗaga ma kafa ba ko bai ce ma shigo ba. Mun fahimta? Kana tafiya kawai sai ka gilma kofan gidan wani, sai a wani shigo mana shigo, ya ce shigo hajalan, kar ka shiga, miƙe abun ka ƙyale shi. Mun fahimta? Mutum ka same shi yana cin abincinsa, ka san irin abincin zamani dan filan ne, ba isansa shi ba zai ba, a wane da Allah zo mana, zo mu ci, zo mu ci, hajalan, kar ka ci, bar masa abunsa. Mun fahimci wannan jama'a? In ka tafi ko bai yi magana ba, ce kai wannan nan shi baya kawai ci, an ce mai bismillah sama sama ma, amma sai ƙarshe sai ka zama abun tsoro ko. Da haka irin waɗannan abubuwa kana lura da su don ka riƙe mutuncinka, don ka riƙe kimarka da darajarka. Kar ka yadda da wannan karo kana ganin kamar ba komai ba ne, sai ya zubar ma da kima, sannan sai ya zama na kai kamar kana takura wa ɗan uwanka, wanda hakan ba daidai ba ne ba. Abdullahi dan Umar baya yadda da wannan saboda waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke nuna kiyaye irin waɗannan haƙoƙi tsakanin musulmi. Hadisi na gaba, wa an Jabir bin Sumra radiyallahu an قال كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم جلس أحدنا حيث ينتهي. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. حديث daga Jabir dan Sumra, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi. Qala Jabir dan Sumra ya ce kunna idza ataina nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mun kasance duk lokacin da muka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallama a majalisin Annabi alaihi salatu wassalam, ga yadda muke yi: jalasa ahaduna haythu yantahi. Duk sanda mutum ya zo baya kutse wai ya je can gaba gaba, a'a, mutum zai duba ne ina abin nan wurin zama ya zo ƙarshe, sai mutum ya zauna a can. Mun gane jama'a? Bare ta tsallako mutane cap cap yana son ya zauna gaba ba, ya yi tsallako mutane ba. Garin tsallaka mutanen nan dole wani ransa zai ɓaci, wani zai ji ba daɗi. Kana son zama nan, me ya hana ka zuwa da wuri? Kamar da wata ran manzon Allah na hutuba, sai wani mutum kawai shigo ƙofar masallaci. Da ya shigo kawai ya hangi dan wani sarari can a sahun gaba, sai ya kama ya tura kafaɗan wannan, ya dafa wannan, yana tsallaka. Manzon Allah ya yanke hutubarsa ya tsaya, ya ce kai ijilis, zauna, laqad azaita wa anait, ka cutar, ka wahalar, kana ta daddanne kafaɗan mutane da wuyoyin mutane, kana tutture su, kana son zama gaba, mai hana ka zuwa da wuri? Mun fahimci wannan jama'a? Shi yasa wasu cikin magabata maluma, idan ana darasi kamar haka, idan ka riga ka zo latti, ko ya ka hangi fili a gaba, in ya ga za ka zo, dakatar da kai zai tsaya a can, zauna daga can. Me yasa in kana son zuwa nan ba za ka ke zuwa da wuri ba?
Kun fahimta me yasa baraka zo da wuri ba? Sheikh Albani rahmatullahi alaihi, Allah ji kansa da rahama, akwai karatun sa ina ji, sai wani ya shigo majalisin sa, irin karatun da yake yi a library sa ɗin nan, sai wani kawai zai tsallako cap cap ce, kai zauna a wurin. Ya saba zama gaba, ya mai tsawa ya ce kana son zama nan gaba ya kake zuwa da wuri, ka'idar kenan. Amma duran da kai latti kar ka kuskura ka zo ka ce za ka tsallako mutane ka zo gaba. Kana son gaba gaba to ka zo da wuri, ka san time da ake fara karatu, sai ka zo kafin mutane su mamaye wurin. Haka ake, shine adabul majalis kenan wal jalis. Wannan laduba ne na majalisi, wurin zama da kuma abokan zama. Kar ka saba wannan ka'ida na shari'a. Mun gane wannan? Jabir dan Sumra ya ce duk lokacin da wani ya zo cikin sahabbai a majalisin manzo sallallahu alaihi wa sallama, jalasa haisu yantahi julus, yakan duba ina ne ba wuri, ina ne ƙarshen mutane, ina ne kaza, sai ya zama sanan wurin. To haka ake so mu kasance a duk wuraren zama, kar mu ke tsatsallake mutane, kar mu ke ainihin takura wa junanmu. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi ce hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Ma'ana yana daga cikin adabul majalis wannan sifa ɗin ko, kamar da sahabbai haka suke aikatawa radiyallahu anhu. Amma misali wuri idan ya riga cunkusu sai ka zo, to ka'ida ka taɓa kafaɗan wani, wannan cutarwa ne, ka tsallake wani, wannan cutarwa ne. To in baka bi wannan ka'idan ba, a garin neman lada ko garin neman kiba kamar da Hausawa ke faɗi, sai me? Sai a samo rama ko? Kana neman lada, ka zo sauraron karatu, kana neman lada, ka zo masallaci, shikenan garin kuma neman ladan sai ka je me? Ka kwashi zunubi. To sai a kiyaye saboda me? Saboda kada mu ce jawo kansa laifi. Wa an Abi Abdullah Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yaktasilu rajulun yawm al-jum'ah wa yatatahhar ma istata'a min tuhur wa yudahhina min duhnihi aw yamassa min tibi baytihi thumma yakhruj fala yufarriqa bayna ithnayn thumma yusalli ma kutiba lahu thumma yunsit إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. رواه البخاري. حديثي daga Abdullahi ko Abi Abdullah, wanda ake wa laƙabi da Abi Abdullah, shine wa? Shine Salmanul Farisi, Allah ta'ala ya kare da gare shi. Ɗaya daga cikin wato ainihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jamawa kenan, Salmanul Farisi. Tarihin sa, duk wanda ke karanta tarihin manzon sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin ɗan gaba gaba wanda ba su juma ba, sun yi musulunta da wuri, sun kuma je ya ji kuma ya koki jewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma na daga cikin shawarwarinsa da gudumawarsa da yawa lokacin a farkon musulunci, musulunci ne ya samu kafuwa da na samun nasarori hatta a wurin yaƙoƙi ɗin. Salmanul Farisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaktasilu rajulun yawmal juma'ati, babu mutumin da zai yi wanka ran juma'a, wa ya tatahharu mastata'a min duhurin, ya tsaftace iya yadda ya samu damar tsaftacewa, ya yi tsarkinsa, ya yi alwalarsa, wa yudahhinu min duhnihi, ya shafa mai nashi na shafawa ko na daga matansa, wato ya tsaftace jikinsa, ya shafa mai mai kamshi, aw ya masa min ɗibi baitihi, ko ma bayan ma shafa mai ya dan fesa turare daga cikin turarukan gidansa na matan shi ko nashi. Babu mutumin da zai waɗannan abubuwa, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, summa yakhruju, sannan ya fita ya je masallaci daga gidansa, fala yufarriqu baina ithnaini, kuma da ya je masallacin bai raba tsakanin wani da wani ba, bai ɓata wa kowa rai ba, ya samu wurin da ya dace ya zauna ya zauna. Mun gane wannan magana? Bai tsallaka kafaɗin wasu ba, bai ture wasu ba, mafhum? Ya zauna inda ya kamata. Thumma yusalli ma kutiba la, sannan ya sallaci abunda Allah ya kaddara masa, shine nafila, tahiyatul masjid, ko kuma a'a ya zo da wuri da yayi har na kawai huɗu da manzon Allah ya ce mutum yayi in ya zo kafin zuwan Imam ko kafin ya zauna, shine ma kutiba la. Summa yunsitu idza takallama al-imam, sannan kuma da Imam ya zo ya hau minbari bai yi surutu da ya bata mai juma'a ba, yayi shiru ya saurari khutba. Babu mutumin da zai waɗannan, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama, ya jira Har a sallar juma'an da shi, illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal juma'atil ukhra, face Allah ya gafarta masa laifukansa daga wannan sati har sati mai zuwa a dalilin wannan aiki da yayi. Mun gane jama'a? Daga cikin aikin ko shahidin zuwan hadisin a wannan babi akwai maganan fala yufarriqu baina ithnaini, bai raba tsakanin wani da wani ba, bai ture wani ba, bai tsallake wani ba. Wannan yana daga cikin sharuɗa na samun wannan bonus, yana daga cikin sharuɗa na samun wannan alkhairi, na samun gafaran zunubin mako guda, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi mai albarka yana nuna mana cewa duk lokacin da ka zo masallacin juma'a da farko, ko duk an ce yau juma'a za ka masallacin juma'a, to akwai abubuwa na mustahabbai da ake so ka aikata, akwai wasu ayyuka da ake so ka gabatar kafin zuwa mai masallacin juma'a. Daga cikin waɗannan abubuwa ɗin shine ka yi iya yadda za ka yi duka ka yi wannan wanka ta juma'a, in ba darura ta tafiya ba ko wani abu makamancin haka. Wankan juma'a, kamar yadda muka sani, wanka ne na ibada, ɗaya yake da na janaba, niyya ne kawai bambanci. To duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi wannan wanka. Yana daga cikin sunnoni manya a tunarin juma'a, wankan tafiya masallacin juma'a. Ka yi wannan wanka, sannan bayan ka yi wannan wanka, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka sa kayan ka tsaftatattu, wataƙila sun zama suna gogaggu, su zama fes. Mun fahimta? Kar ka tafi juma'a da kayan da kai kwana biyu uku kana sawa baka wanke ba. Yadda za ka yi, ka yi ƙoƙarin ran juma'a kayan ka ya zama wankakku fes, ka sa wankakkun kaya. Sannan kuma in ka yi wankan, musamman in ana hazo ko wani abu, to ka yi ƙoƙari ka shafa mai a jikinka ta yadda ba za ka je busu-busu a masallaci ba. Akwai wani irin yanayin da in ana cikinsa, ko da ka yi wanka, in baka shafa man ba, sai ka jikinka yana kamar baka yi wanka ba. In ana irin wannan yanayi musamman, to ka yi ƙoƙari ka shafa mai a jikinka, kuma man ka sa mai kamshi, ba wanda zai je dami mutane ba. Mafhum? Sannan ka sa turare. Sa turare na daga cikin sunnoni mustahabbai na juma'a, na tafiya juma'a. Sannan bayan ka sa turare naka ko na iyalinka, ka lizimci in son samu ka je juma'a da kafa. Kai ka je juma'a mashayan, a tafi a kafa, kar ka hau abun hawa, sai fa in nisa ta yi nisa. Ya fi lada, ya fi daraja. Sannan in ka je ka masallaci, ka yi ƙoƙari ka yi wannan nafila ta tahiyatul masjid, ko kuma ka yi nafila raka'a huɗu in ka je ka da wuri. Sannan ka lizimci yin shiru, ba a son surutai, musamman lokacin da Imam ya zo ya hau mimbari, ba a magana, ba a surutu. To duk mutumin da ya lizimci wa'annan abubuwa kamar da hadisin ya kidayo su ko ya jero su, bayan ladan juma'a da za a baka, bayan sakamako, bayan daga darajar tafiya da komawa, akwai kuma gafara na sati guda, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: ar-ramadanu ila Ramadan wal jum'atu ila al-jum'ati wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma. Juma'a zuwa juma'a, Ramadan zuwa Ramadan suna kankare wa mutum ladan da abunan zunuban da mutum ya aikata a tsakankaninsu. To irin waɗannan laduba lizimta suna daga cikin abin da ke gadarwa bawa samun gafarar sati guda in mutum ya kiyaye wannan. Daga ciki dai akwai idan ka shigo masallaci, ka kiyaye laduba na majalisi, na wurin zama a cikin masallaci. Ka zauna inda ya kamata, kar ka yi surutu, kar ka ɓata wani rai wajen danne kafaɗarsa ko ture shi. Hadisin Imam Bukhari ya ruwaito shi, wanda yake nuna mana ladubba na wurin zama da alkhairin da ke cikin yin haka. Wa an Amr bin Shu'aib radiyallahu, Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yahillu li rajulin an yufarriqa bayna ithnayn illa bi idhnihima. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadisi daga Amr dan Shu'aib, Allah ta'ala ya kara masa yadda, daga babansa, daga kakan shi, dukkanin su sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Amr dan Shu'aib ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yahillu li rajulin, bai halatta ba ga kowane mutum, an yufarriqa bayna ithnaini illa bi iznihima, ya Tsakanin wane da wane a wurin zama sai da izinin su, sai da yardansu. Wurin zaman ko da ba masallaci ba ne, ko da ba wurin karatu ba ne, ka zo ka same su bakin shago, bakin kofan gida, suna zaune akan shimfiɗa, akan bencin zama, to in dai ga wannan ga wannan, to lalle kada ka zo ka ce za ka shiga tsakaninsu, ko da ka ga alamun space a tsakaninsu, sai da izininsu. Ko da akwai sarari na zaman mutum tsakanin wannan da wannan, ka zo ka tadda su, to kar ka ce za ka zauna a tsakaninsu sai da me? Sai da izininsu. Yi ƙoƙarin zama a gefe ta nan ko gefe ta nan, sai fa idan da ka zo suna ganin ka sai suka ƙara buɗawa suka ce wani bismillah zo nan, to shikenan in ka zauna baka da wannan laifi, saboda ka zauna ne bai maza bi izinihima, da yardansu, da izininsu. Amma in ba da izinin su ba, manzon Allah ya ce hakan bai halatta ba. In mutum ya aikata ka, ya aikata me? Haramun ko? To ya muke gani da yawa mutum za ka zo ka tarar da mutane zaune ba neman izini, ba jira, ba kowa, sai dai mutum ya danne gwiwan wannan, ya danne gwiwan wannan, ya yi zaman sa, ko ba tare da sun cewa ne zo ba, ba tare da sun buɗa mai ba. Wataƙila sai iya zo zaman ne sun ga sun matse sai sun mammatsa. To a cikin hakan dole ka ɓata wani rai, in ma ba kowa ransa bai ɓaci ba ko don kun saba haka, abokanka ne, to dai ka sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka aikata haramun. Manzala ce da ɗaya kada wani yayi haka, kar ka zo ka tarar da mutane suna zaune ka raba tsakanin su ka zauna. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hakan bai halatta ba, hakan haramun ne, baya halatta yin haka. To kaga wannan yana daga cikin adabul majlis, ladubba na me wurin zama. Idan ka zo ka sa hankali, kar ka aikata abun da zai jawo maka fushin Allah. Duk abu da aka ce ma haramun ne yin sa, to aikata shi fa laifi ne, aikata shi na iya jawo ma me fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimci wannan jama'a? Da haka in ka zo ka sai ka zauna, sai ka duba ina ne intihal majalis, ina ne muntahal majalis, ƙarshen zama, ƙarshen wuri, mafhum, ƙarshen in shimfiɗa ce, ƙarshen wurin zaman, sai kai zaman ka a wurin. Amma kar ka raba tsakanin mutane biyu, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai fa da yardansu da izinin su. Idan su ne daga zuwanka suka buɗa sai ka zauna, wannan babu laifi a ciki, saboda annabi ya ce sai da izinin su, kenan su ma izini, magana ta kare, laifin ya kai. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmidhi, kuma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne mai kyau, wato ingantacce. Wa fi riwayatin li Abi Dawud la yajlisu baina rajulaini illa bi idnihima. A wata riwaya na Imam Abu Dawud, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yajlisu baina rajulaini, kada mutum ya zauna tsakanin mutum biyu, illa bi idnihima, sai da yardansu, sai da yardansu, bi iznihima, da yardansu. Yanzu misali annabi ya ce da yardansu, kenan sai in duka biyu sun yarda fa. Inda ɗaya zai buɗa ɗaya sai ya maƙe ya nuna bai so ba, me ya kamata kai? Sai ka haƙura. Mun fahimta? Sai ka haƙura, shi ɗaya bai so, bai baya so. To da ka tunda bai so ba, don ɗaya ya yarda, a nan annabi ya ce sai da izinin su dukan su biyu, sai da yardan su dukan su biyu. Mafhum? To tunda sai da yardan su dukan su biyu, in ɗaya ya amince sai kaga ɗaya ya buɗa ma ɗayan ya noke ya maƙe, alamun bai so, sai ka kai kula da su dukan su kenan, ka tabbatar da yardan su ne zaka zauna. Idan ɗaya ne kawai ka samu yardansa, ɗaya bai yarda ba, to ka kiyaye, saboda annabi ya ce illa bi iznihima, sai da yardan su su biyun dukan su biyu. Mafhum? Ba da yardan mutum ɗaya cikin su ba. Haka kula da wannan yana daga cikin adabul majalis da kuma jalis shi kansa, ladubban wurin zama da ladubban abokan zama. Wurin zaman kansa ya zama wuri ne da shari'a ta yadda ka zauna, sannan in ka zo zaman to ka kiyaye ladubba na a wato a zamantakewa, ka kiyaye ladubba na me? Na zamantakewa, saboda kar ka saba wa shari'a ka zo ka samu laifi. Wa an Huzaifata bin al-Yaman radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la'ana man jalasa wasta halqati. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Wa rawa Tirmidhi an Abi Mijlaz أن رجلا قعد وسط حلقة فقال حذيفة ملعون على لسان محمد صلى الله عليه وسلم أو لعن الله على لسان محمد من جلس وسط حلقة.
Rawahu Tirmidhi, hadisun hasanun sahih. Wannan hadisin an Huzaifata bin al-Yaman, an karɓo shi daga Huzaifa, wato ɗan Yamani, Allah ya ƙara masa yadda. Huzaifa ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la'ana man jalasa wasta halkati, ya tsine wa duk mutumin da ya zauna tsakiyar cicirindon jama'a. Alhalka shine cicirindon jama'a, inda mutane suka kaga sun taru, irin wurin karatu, irin wurin sallah, irin wuri na wani tattaunawa, mafhum, halka kenan. To duk mutumin da ya zo ya yi kutse sai ya zauna can tsakiyar mutane ko ya sha gaban mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Huzaifa, Annabi ya tsine masa. Subhanallah, mu duba wannan hatsarin jama'a. Wanda ku Annabi ya tsinewa ya shiga uku. Mun gane jama'a? Don tsinuwar Allah wato za ta hau kansa. Tsinuwar manzo sallallahu alaihi wasallam tsinuwa ce tawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Huzaifa ya ce Annabi ya tsina duk mutumin da zai zo kawai kwatsam sai ya ainihin tsallaka ya shige gaban mutane ya zauna, yana ya same su a ture a tare, suna sauraron magana ko suna sauraron karatu ko dai suna askar ɗinsu ko suna karatunsu, kawai ya tsallaka ya je ya shiga. Ba wai fa wurinsa ba ne, dama fita yayi, kuma mutane a ainihin cure, sai ka zo ka same su, sai ka tsallaka wannan, ka tsallaka wannan, ka je ka sha gabansu. To ga irin wato ainihin babban laifi da mutum ya aikata, ya jawo kansa fushi ta hanyar samun tsinuwar manzo sallallahu alaihi wasallam a kansa. A wannan ruwayar ta Abu Dawud da isnadi hasan. A ruwayan Imamu Tirmizi daga Abi Mijlaz ya ce anna rajulan qa'ada wasta halkatin, wani mutum ne kawai sai ya zo ya tarar da mutane a zaune sun yi da'ira, sai ya tsallaka ya je zauna tsakiyarsu. Faƙala Huzaifa, Huzaifa da ya ji wannan magana, ko kuma sai ya ce wa wannan mutumi, mal'unun ala lisani Muhammad. Kun ga wannan tsinenne ne akan harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ka ce tsinenne ne daga harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bakin da bai karya, baki masumi, baki mai daraja, mutum ya shiga uku kenan. Mal'unun ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko a wani lafazi ya ce aw la'ana Allahu ala lisani Muhammadin man jalasa wasta halkati. Allah madaukakin sarki ya tsinewa duk wanda ya zo ya kutsa cikin mutane can ya shiga tsakiyarsu akan harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Mun gane? Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila, Allah ya tsine wa waɗanda suka kafurta daga cikin Banu Isra'il. Wani irin tsinuwa, ko ta wace hanya Allah ya tsine musu? Ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, akan harshen Annabi Dawud da kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam dan Maryam. Allah ya tsine musu ta wannan harshe. Ma'ana Annabi Dawud ya tsine wa duk wato kafirin Banu Isra'il, haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya tsine musu. Tsinuwar da Annabi Dawud ya yi, tsinuwar da Annabi Isa ya yi, tsinuwar Allah ce a kansu. Da haka Allah ta'ala ke ba mu labari, Allah ya tsine wa wa'incan akan harshen waɗannan bayi na shi annabawa manzanni, su ne Annabi Dawud da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi yasa a nan kuma wannan hadisi manzo Abu Huzaifa yake ce mana Allah ta'ala ya tsinewa duk mutumin da yake irin wannan aiki ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In baka gane ba, Annabi ya tsinewa duk wanda ya haka. To don ka gane tsinuwar Annabi tsinuwar Allah ce, mun fahimta? To duk tsinuwar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, to fa wannan tsinuwar ai wato daga Allah ne subhanahu wataala. Mun gane wannan jama'a? To wannan shine ma'anan hadisi. To kaga jama'a, duk abin da zai jawo maka a ce fushin Allah ya same ka ko Allah ya tsine wa mutum, lalle mutum ya kiyaye wannan abun matuƙar kiyayewa. Mutum ya nisanci wannan abun iya iyawarsa, iya karfinsa, saboda kar ka kuskura kai abun da Allah zai tsine maka, kar ka kuskura kai abun da za a ce manzon Allah ya tsine wa wannan abu, ko duk wani aiki da aka ce ma Annabi ya tsine wa aikin, to fa mai aikin shi ma ya zama tsinanne in mutum bai kiyaye ba.
Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon kiyaye. Daga wani hadisin, qala Tirmidhi hadisun hasanun sahihu. Imamu Tirmidhi ce hadisi ne hasan, hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: خير المجالس أوسطها أوسعها. رواه أبو داود بإسناد صحيح على شرط البخاري. Hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ta'ala ya kare da gare shi. Aba Sa'id al-Khudri ya ce: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, in ji Abu Sa'id al-Khudri, ya ji annabi na faɗi, annabi na faɗa da bakinsa. Abu Sa'id al-Khudri ya ji annabi na faɗa cewa khairul majalis, mafiya alkhairin majalisai, wuraren zama, awsa'uha, shine wuraren da suke da mai da yalwa, wuraren da suke da faɗi. Mun gane jama'a? Yanzu a iya inda muke nan, inda masallacin da muke zaune ɗan ƙararrami ne, ɗan wannan sarari na wurin zama ba za mu same shi ba ko? Za ga dole za a cuccure, a mammatse, a tattakure, ko ba ka ba ne ba? Amma da yake masallacin babba ne fa, kun ga mutum zai zauna a yalwace, za ka zauna wato babu takura, mafhum? To duk wurin da yake da yalwa, annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya fi alkhairi akan wurin da yake mai a kuntace, a takure, a matsi. Mun fahimci wannan jama'a? Ko ba komai ya fi daɗin zama, ko ba komai ya fi sakewa, an fi samun iska, an fi mai zama a yalwace. In kai wannan zama ka gaji, sai ka canza yanayi. Amma in wuri matsi ya kai matsi fa, dole irin zaman da za ka yi zai iya zama zama ne na takura, zama ne da za ka iya gajiya kuma bayan da ka iya. Mun fahimci wannan jama'a? To duk wuraren zama da suke da faɗi da yalwa, annabi ce sun fi alkhairi akan wuraren da suke matse a takure. Kenan abun so son samu, duk wurin da za a ce za a zauna a yi karatu, ko duk wurin da za a ce za a yi sallah cikinsa, ya zama na me wuri ne wanda yake mai yalwa, ba takurarren wuri ba. Kenan dole idan misali a masallacin anguwanku da watakila sahu biyar ne yake isan ku, sai zama na kun matse, kun yi yawa, kun karu, kun karu, to buƙata ta kama a ce ku yalwata wurin, ko ku yalwata wurin. Yawan jama'a yana sa me ai bukaci yalwatuwan wuri. Mun fahimci wannan jama'a? Yanzu ku duba masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam na asali inda yake, in ka je cikin harami zaka gan shi har yanzu akwai filoli asalin inda aka yi alama, nan ne asalin iya masallacin da annabi ya mutu ya bari. To amma yanzu in zaka gwada iya cikin masallacin, kar ka fita haraba, ka gwada irin ninninka wuri da aka yi da iya inda masallacin da manzon Allah ya bari, iya ninkin nawa zaka tara? Sai Allah kaɗai ya san ninkin ko? Sai Allah kaɗai ya san iya asalin da masallacin duk faɗinsa bai fi wannan ba. Inda aka sa filolin faɗi haka, za a ce ba nan ne da asalin Masjidin Nabawi inda annabi ya bari. Daga wurin ga rauda haka, wanda nan cikin gidansa ne, abun nan ya gefen gidansa ne, ga kuma inda kabarinsa yake, inda manzala ce tsakanin raudansa da gidansa dausayi ne na aljanna, tsakanin gidansa da masallaci da mimbarinsa, inda mimbarinsa yake, baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna. Mun fahimta? Za ga wurin duk ba wani faɗi ne da shi sosai har haka ba. Mun fahimci wannan? To sai ka kaddara da nan masallaci ne, da inda gidansa, inda kabarinsa yake, da cikin wajen masallaci ne, cikin gidansa ne. Mafhum? Inda mimbarinsa yake asali za a gani a ce to nan ne iya cikin masallacin sanada. To sai ka kwatanta da yawan girman masallacin a yau ka gani. Me ya kawo haka? Faɗaɗawa. Tun a zamanin kalifofi aka fara sayan gidaje, ana faɗaɗa shi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, kuma har shekarun bayan nan haka ake ta yi. Wanda in ka je za ka ga masallacin da daga masallacin Annabi zuwa Baki'a tazara ne mai tsayi, amma yanzu katangan tana manne, za ka tafi har can bakin katangan Baki'a, haraba ne masallaci abin nan ne. Mun fahimci wannan jama'a? Amma da tazara ne, za ku yi tafiya, ku tsallake ɗan duwatsu, ku haura nan, ku haura nan, kafin ku gangara ku je ku shiga Baki'a. Amma yanzu duk ya cinye wurin. Haka abun yake. Za ka yanayin yawan mutane dole zai sa wata buƙata ta yalwata mai wurin ibada ya karu, buƙata ta yalwata wuraren ko taro ko karatu ya karu. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan khairul majalisi awsa'u, mafiya alkhairin majalisai shine me awsa'uha, wanda suke da yalwa, to wannan su suka fi alkhairi. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi da isnadi wanda yake sahihi akan sharhin Bukhari. Kuma in kun kula, idan wuri yana da yalwa zai wahala ake irin waɗancan laifuka, ko ba ka ba ne ba?
Yanzu idan mutum ya zo a yanzu na mukaddara inda muke, haka bai bukatan sai ya tsallako, ya tsallako ya zo nan, a duk da ga wani wuri a nan, saboda ga wuri a can, ga wuri a can, ko ina akwai yalwa ko kuma in ta kama ga shimfiɗa sai a ƙara yi, wurin yana da yawa. Kaga ausau kenan. Idan wuri na da yalwa, hatta waɗannan laifuka za a samu mai ƙarancin aikata su. Kaga wurin da yake da yalwa ya zama khairul majalisi kenan. Mun fahimci wannan jama'a? Ya zai sa a kiyaye irin waɗannan abubuwa wanda za su sa a faɗawa wato aikata laifi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi wanda yake sahihi akan sharaɗin ruwayar Imam Bukhari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man jalasa fi majlisin فكثر فيه لغطه فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إلا غفر له ما كان في مجلسه ذلك. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث لأبي هريرة الله تعالى يقار يدا غريشي. أبا هريرة يتي منزو صلى الله عليه وعلى آله وسلم يتي man jalasa fi majalisin, duk wanda ya zauna a wata majalisa kowace iri, ba a keɓance ba, ba a ayyana ba, kowane irin wurin zama, wurin zama na hira ka zauna a unguwarku, wurin zama na wata tattaunawa na mitin, wurin zama ne na kaza, wurin zama ne na kaza, ko ma irin wuraren zama da muke da su majalisanmu, al'adarmu irin na nan, ku zauna ku kaza ku kaza kuna hira, mafhum? To duk inda mutum ya zauna sai ya zama na fakasura fihi lagatuhu, ya sassun maganganu, maganganu na duniya suka yawa a wurin, sai ka auna kaga cewa a wannan majalisi naku a awa ɗaya da kuka yi kuna wannan zamar, in fa ka duba za ka ga cewa kusan minti 50 cikin 60 duka an yi ta yin sa ne akan maganganu marasa fa'ida, akan maganganun da ba amfanin duniya balle na lahira ba suke da shi. Hira ne kawai, ko da ba cin nama ba ne, ko da ba gulma ba ne, mun fahimci wannan, ba magana ce ta laifi ba, amma magana ce mara amfani, bai da fa'ida a duniya, bai da fa'ida a lahira. Allagatu kenan, magana mara tasiri, mara amfani. To duk majalisin da ka zauna sai kaga haka ya faru, sai mutum ya yi wannan zikiri, faƙala qabla an yakuma min majalisihi zalik, kan ka bar wurin, saboda kaga cewa wurin ba an ba Allah aka ambata ba, ba hadisai aka karantar ba, ba fiqh aka karantar ba, ba Qur'ani aka karantar ba, hira ne kawai na duniya, ko da ba gulma ba, ko da ba cin nama ba. To kan ka tashi kai wannan addu'an kace subhanaka allahumma wa bihamdik, Allah sarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, dukkan yabo ya tabbata gare ka, ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai kai, astaghfiruka, ina neman gafaranka ya Allah, wa atubu ilayka, ina tuba gare ka. Babu mutum da zai yi wannan addu'a a wurin zama da ya zo tashi, illa gufira lahu ma kana fi majalisihi zalika, face kan ya bar wurin an shafe masa laifin da ya ɗauka a wurin. Mun gane wannan jama'a? Wannan yana daga cikin abin da ake kiransa kafaratul majalis kenan, kafara na wurin zama. Daga kar ka yadda ka zauna a wurin hira ko wurin wata tattaunawa face in an zo tashi kai wannan zikiri, saboda kar ka tashi da laifi, kar ka tafi da laifin da baka zo da shi ba. Mun fahimta? Idan ka dage kai wannan zikiri, subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wannan ɗaya ne daga cikin lafuzan, akwai wani kalan lafazin kuma. Mun fahimta? Wannan lafazin na wannan ruwayar Imam Tirmidhi kenan. In kai wannan zikiri a wurin zama, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce bara ka bar wurin ba illa gufira lahu ma kana fi majalisihi zalika, face an yafe maka duk zunuban da ka ɗauka a wannan wuri. Wataƙila a cikin maganganun an yasasshiyar magana, a cikin maganganun an yi wata kalma wacce take bata dace ba. Mun fahimta? Ko da ba gulma ba jama'a, harshen mun nan babu laifi gaba mai ɗauka wa mutum laifuka irinsa. Kunnuwan nan yana daga cikin gabbai masu tarawa mutum abubuwa da bai kamata ba, saboda amanoni ne. Shi yasa hatta duk abin da zaka ji ka kiyaye, belle abin da zaka furta, duk abin da zaka gani ka kiyaye. To ya za ka yi kake samun sauƙi na waɗannan gaban kar su tara ma laifuka? Shine duk inda ka zauna, duk inda ka je, ya zama da kar ka bar wurin face ka yi abin da ake kiransa kafaratul majlis. Kana yin wannan insha Allahu ta'ala, manzon Allah ya ce za a yafe maka duk laifin da ka kwasa a wurin na ji ko.
Ko gani ko furtawa, Allah zai yafe maka wannan laifi din. To kaga yana daga cikin me? Adabul majalis. Mu fahimci wannan jama'a, ladubba na majalisa. Kar ka zauna wurin zama ka tashi, an juma ka je ka zauna ka tashi, ka yi ni kana zaman majalisu ba majalisa ba, amma ko majalisa ɗaya baka yi wa kafara ba. Kanka ankara sai ka ga baka daki wani ba, baka ainihin saci dukiyan wani ba, ba zina kai ba, ba komai ba, amma littafin ka a yinin ya tara laifuka, ya yi nauyi da zunubai da yawa, kai baka sani ba. Mun fahimci wannan jama'a? Da haka mutum ya yi ƙoƙari, ko da ma baka yawan zaman majalisa, balle in ka san kai ɗan zaman majalisa ne, sai ka kiyaye wannan. Bayan ka kiyaye harshenka a majalisan, kar kai gulmar wani, kar kai zagin wani, kar kai kalma da zai zama na shirka ko na riya ko na ainihin bid'a. Ka kiyaye harshenka a koyaushe wannan, kar ka manta da wannan. Ka kiyaye gannenka a koyaushe, kar ka manta da wannan. Majiyanka ka kiyaye su, kar ka manta da wannan. To bugu da ƙari, in ka zo tashi, kar ka manta da yin irin wannan kafara, irin wannan zikiri na neman gafarar Allah subhanahu wataala dangane da wato wurin da ka zauna. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, sannan kuma ce hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau wanda yake ingantacce, wanda shi ma yana nuna mana yana daga cikin adabul majalis kiyaye waɗannan abubuwa. Idan mutum na kiyaye su, to sai ka ga ka zauna majalisan ka tashi lafiya, abokan da ka zauna da su kun rabu lafiya, bayan ka kiyaye haƙƙin zaman, sannan kuma ka kiyaye wato haƙƙin, kaga wurin yana da wato laduba na zuwa ko. Sannan in ka zo duk inda ka zauna, dama an ce ka kiyaye harshenka, kar ka manta ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka faɗa kar ka manta ana rubutawa, ka kiyaye harshenka. Sannan in ka zo barin wurin, to ga laduba su ma, ka bar wurin da neman gafara, da neman kafara, da neman Allah ya gafarta maka me zunubanka na wato da ka ɗauka ko ta hanyar ji, da ka ɗauka ta hanyar gani, da ka ɗauka ta hanyar furuci a wannan majalisa. In kai haka, manzala ce za a gafarta ma duk zunubanka insha Allah ta'ala a wannan majalisi din. To kaga in mutum yi haka, sai kaga insha Allah ta'ala duk inda ya je ya zauna ba zai cutu ba, ba zai cutu ba a wurin zaman, ba zai cutu ba wurin barin wurin zaman. Mun fahimci wannan jama'a? Amma in ba haka ba, mutum kan ya ankara zai iya tara wa kansa laifuka wanda suke kuma zai mamaki ya aka suka zama haka, saboda baya kiyayewa. Ina ga lokaci yayi ko za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.